Me yasa kike so ki rabu da ni? Me yasa kike so ki raba rayuwata da taki? Shin me yake faruwa?
Adam.
Na'am Balaraba, ina sauraron ki.
Na tsane ka. Ba na son kasancewa tare da kai. Saboda hakan zai iya ja maka mutuwa.
Balaraba, zan mutu saboda ke? To ni ko zan yi fata dan ga wannan rana saboda ke a ce zan mutu.
Don Allah don Annabi ka rufa min asiri. Kada ka sanya su maimaita min kaddara ta. Ina zaune da kowa lafiya a garin nan.
Da Allah rufe mana baki.
Uban wa ya kawo ki cikin gidan gulma?
Ke Sadiya, kar ki saki raina ya ɓaci ba.
Allah
Tabbas sai an yi wannan auren gaya miki.
Wani za ka samu kawai ka haɗa ta da shi a yi mata aure ta tafi can ta zama ta a ɗakin mijinta.
Yau na shiga kunci a rayuwa sanadin ƙazafi. Faruwa zargina ake yi da laifuka, kuma ni ban aikata laifuka. Allah sarki kalikin duka kuka na.
Allah tambaya. Allah ya sa nan da ya gane ku Oga Bala. Eh, nan ne. To amma dai lafiya ce.
A, kakka da ba matsala.
Ba wata matsala.
Gaba ɗaya Mai yasa jama'a ba su uzuri, mahukunta kuma ba su nazari? Ƙazafi ya sanya na bar gari, na kai kuka gun kawutiri.
Barkan ku da aiki.
Ya barka ne.
Oga Bala ko?
Eh, gaskiya ne, ni ne Oga Bala. In ce dai ko lafiya?
Lafiya kalau.
To masha Allah.
Mu 'yan sanda ne da farko dai.
Eh, na gani ai ranka daɗe.
Sunana Inspector S. Kami.
Mota za a ɗauko ne?
Ba mota za a ɗauko. In ji dai ka san wannan.
Eh, na san shi labai. Yaro na ne.
Oga Bala. Yaron ka Haidar. Muna zargin sa da aikata kisa.
Yau na shiga kunci a rayuwa sanadin ƙazafi. Allah sarki, na roƙe ka ka yayen damuwa ƙazafi.
Anya kuwa lafiya? Hajar bai taɓa kashe wayansa ba. Hai, bara dai na ƙara try. Ya Allah. Anya. Jikina yana bani akwai wani abu da yake shirin faruwa. Na so in ji hakan a jikina.
Yau na shiga kunci a rayuwa sanadin haka na
Haka da zargi muke, amma bai tabbata. Abin da ya sa ma zargin ya hau kansa a wajen, mun tsinci ID card ɗinsa da wayarsa a wajen da aka yi kisa sa.
A ranka daɗe. Ba dan dai ba a shaidar ɗan mutum ba. Da zan iya tabbatar ma da cewa Haidar ko kiyashi ba zai iya kashewa ba. Barantana a ce ya kashe ran ɗan mutum ɗan uwansa.
Oga Bala, za ka yi mana wani taimako. Za ka ba mu haɗin kai domin mu gudanar da bincike. Ba mu samu gaskiyar lamari. Za ka ban wayarka in sama nan ba. Duk inda ka ji motsinsa, ka sanar da mu.
Insha Allahu ranka daɗe. Duk irin gudunmuwar da kake so daga ɓangare na, insha Allahu ne alƙawari zan baka ita. Musamman don gabatar da aikinka akan bincike da ake akan wannan.
Za ka ban wayar in sama nan ba.
To ranka daɗe.
Ka san dai sunan ko?
Eh, na sani. Lukmanu kake ko?
S. Kamil.
To Malam S Kamil, insha Allah.
Inspector S. Kamil.
To.
Oga Bala, wannan yaran naka ka ja musu kunne. Ba ma so kowa ya ji kowa ya san.
Wannan ranka daɗe ai ba su da matsala. Ni fa ba dan ba ranka daɗe a gareji na fa kuma yaro na. Ko iyayensa in ba ku gaya musu ba ne ba zan gaya musu ba ranka daɗe.
A kiyaye.
Insha Allah ranka daɗe.
Na shiga kunci a rayuwa sanadin haka na
Haidar ka kisan kai. Kai. A rufe motar nan kawai. Mun tashi, kowa je gida kawai. Zan sanar da kowa. Kowa je gida kawai.
Ne ke faruwa?
Suna ya mutu ya Ubangiji Allah ka dafa mana ka kawo mana.
Amin summa amin mama.
Wannan marayu ne ba su da uba, mahaifinsu ya rasu. Wannan musiba ta tunkaro mana, Ubangiji Allah ka yayyafa mana ruwan sanyi.
Amin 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 summa amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mun sannu. Kuna zaune ke.
A Sani. Sani zuwa. Sani.
Sannu ku ina?
Sani ya gida.
Kun gani yanzu da rana Allah ta.
Lafiya?
Sani, lafiya na ganka a cikin wannan yanayin da ban taɓa ganin ka a irin wannan yanayin ba haka.
Wallahi Haidar, akwai matsala. Gagaruma ma.
Wallahi me yake faruwa?
Haidar, 'yan sanda fa sun zo neman ka tun jiya fa suke neman ka a gareji. Amma ban san takamaiman neman da suke maka ba.
'Yan sanda kuma?
Wallahi 'yan sanda ka akwai matsala.
Haidar, ka gaya min gaskiya, kada ka yi min ƙarya. Me kai 'yan sanda suke neman ka?
Wallahi mama, babu wani abu da na aikata. A iya sani na, idan akwai wani abu da na aikata, ki san dole kuma me zan same ki na gaya miki. Ki na gaya miki.
Subhanallahi wa iyazu billah. Inna lillahi wa inna ilaihi
Ai Haidar, ni ina tunanin zama fa bai kama ka ba irin wannan lokacin. Da alamun akwai wanda yake shirya maka gadar zare.
Yaya, kada ka bari a kama ka, wallahi idan ka bari aka kama ka, ko kana da gaskiya sai ka sha wahala kafin ta bayyana.
Yanzu dai ni a shawarata, kar ka bayyana kanka. Saboda ka ba mu san dalilin da yasa ake neman ka ba. So na san dole ma in ma ka zauna a nan za fa su zo har gida neman ka.
Sani, ni ba inda zan ci, saboda ni ya riga na sani babu wani abu da na aikata da har zan dinga wasan ɓuya da ma'aikata. Ba abin da kuma insha Allah ba abin da zai faru sai alheri.
Haidar, dole da abin da kai wa wani. In ba haka ba ta ya za a dinga neman ka ko ina da 'yan sanda?
Allah sarki kalikin duka, kuka a yau za na kai maka. Yau na shiga kunci a rayuwa sanadin ƙazafi. Allah sarki na roƙe ka ka yayen damuwa ƙazafi.
Kaga sarauniyar mata. A yanzu nan na aika yaro ya kira ki kuma aka ce ba ki nan. Ashe wani gun kika je.
Wai kai dan Allah dan Annabi ba na ce ka sake zuwa ƙofar gidan nan ba? Ni na faɗa maka an yi min miji wallahi. Da na san zan ganka a nan gurin, wallahi da ban dawo yanzu ba.
Har Allah ya sa kika dawo yanzu. Ba gashi na ganki ba kuma na yi farin ciki. To ga wannan.
A'a, na gode.
A mai da hannun kyauta baya.
To ni na mayar. Kaga dan Allah sai an jima ka ji.
Aisha, me yake faruwa ne na ga kina ta zirga-zirga a cikin gida? Lafiya?
Wallahi Umma kin ga lambar Haidar ce nake ta kira ba ta shiga.
Maybe network ne.
To baby, gashi ina ta kira duk na damu wallahi.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Umma, ina wuni?
Lafiya Lafiya ƙalau, kin wuni lafiya?
Lafiya. Lafiya lau. Da Allah nan ne gidan su Aisha kuwa? Aisha?
Eh, nan ne gidansu.
Ina sarki dama Haidar ne? Yana ta kiran lambar ta, ina ga ko network ne. Ya ce akwai wani kaya da ya siya mata, ya ce in zo in tafi da ita a gwada kayan.
To ai kuma ni ban yi magana da shi zan je in duba wasu kaya ba. Saboda yanzu ma kin ga ina ta kiran wayan shi ba ta shiga.
Maybe network ne, tunda shi ma ya kira a gaban ido na lambar bata shiga ba, ina ga network ne.
To, kin ji abin da ya faru. Daman na ce miki network ne, sai ki shirya ki biyo ta ku tafi, amma kai ki jima.
To Umma, baiwa Allah, amma ban tambayi sunanki ba.
Allah sarki, suna na Safiya.
Insha Allah. To Umma, zan yi bin mu tafi.
Eh, ku tafi, amma kai ki jima, in kika tafi ki dawo gida da sauri dan babanki bai san kin fita ba.
Da aka yi ne kuna ji na? Yau boss ya ce zai turo mana da kuɗaɗenmu, kuma har wasu zai ƙara mana a kai.
Ka ce akwai bishasha.
A wani dai kuɗin su
Kamar yaya? Yau yau ɗin ne ya ce kuɗin za su shigo. Yanzu ma maganar da yake gaya mun, kuɗin suna hanya.
Gida ka fa Safina ta ba matsala cikin al'amuran nan fa, saboda na ga tana sa wasa a cikin harkar nan fa.
Kai, in dai wannan yarinyar ce, na yarda da ita, ta san hannunta. Yanzu haka ma ina da tabbacin cewa ta yi abin da ya dace.
Su ma wai mutanen nan daga tura su nemo kaya sun samu guri sun zauna.
Abin da nake so da ku, kuma ba wai zama za ku yi ku jiɓita ba, tashi za ku yi ku ba zama. Amma abin da nake so da ku, sai kun ankare fa.
Babu damuwa, muna ankare da kowa ai.
Shine tashi ware, ni ina nan.
Yau na shiga kunci a rayuwa sanadin ƙazafi.
Kai da ake nema, me zaka je kai kuma a gidan su Aisha?
A ba abin da ma zai faru mama, insha Allah ki sa komai a ranki.
To amma Haidar, ni abin da nake tunani, anya kana ganin ko ba matsala ku zuwa gidan su Aisha a wannan?
Insha Allah ba abin da zai faru, kawai ku yi mana addu'a.
Haba yaya, da za ka haƙura da wannan tafiya.
Ba abin da zai faru insha Allah kan wata, ni dai fata na kawai shi ne ta mun fatan alheri.
To shikenan, ku kula, ka san yanzu mutum yana ta taka, kai ba ta tashi kake yi ba. Dan Allah dan Annabi ku kula.
Insha Allah.
Mama, na ga duk damuwa a fuskarki, insha Allah ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru, lafiya lau za mu da cikin gidan nan in Allah ya yarda.
Shikenan.
Shikenan sai da ku babban riga. Kaga rigan ba da kuma na manta kula na sa wajen wanki.
A kar ka damu, ai is okay, wannan ma ba matsala, bari sai mu biya ta ɗaki na sai in ɗauko ma wata yi so kawai sai ka sa.
Yawwa, mu je to, ko hanya ne ma na sa ta.
To shikenan.
To mama, na tafi.
To shikenan, Allah ya tsare.
Ya Ubangiji, ya Allah ka tsare mu daga masu neman.
To, yarinyar nan shiru-shiru kuma daga tafiya kallon kaya har yanzu bata zo ba? To Allah ya sa dai lafiya, don rayuwar yanzu nan ba abin yadda ba ne.
Salamu alaikum, wai Aisha ta zo Haidar.
Haidar kuma? Haidar ya ce maka? Je ka ce ya shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya lau. Lafiya lau. Haidar ka tura kana neman Aisha, na ga kai ka aika a tafi da ita.
Subhanallah. Haidar, me nake sani, me nake ji ne haka? Mu mun zo gurin Aisha, kai kuma ga mama tana magana na neman Aisha. Ko na abu wanda ni ban sani ne ka
Mama, ba ta gida na Aisha.
Dakata, kamar ya ba ta gida. Na ga kai ka tura ka ce a tafi da ita, aka tafi da ita.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haidar, ya nake jin wata irin magana? Me yake faruwa ne mama, me yake faruwa wanda ni ban sani ba?
Mama, ni fa ban gane ba. Ni ban turo kowa gidan da ya kawo Aisha.
Ka ga Haidar, ka je ka nemo min ƴata duk inda take. Duk abin da ya samu Aisha wallahi ba zan lamunta ba.
Abin da nake so da kai, ni ba zan lamunta ba.
Gaba ɗaya na ma kasa fuskantar wato abin da yake faruwa. Don Allah dan Annabi ku fito min da baki ni mama me yake faruwa, tunda na san dai shi Haidar muna tare da shi. Kuma ni ya ce min za mu zo gurin Aisha, amma na ji gaba ɗaya abin na kasa fuskantar me yake faruwa. Don Allah ku gane da ni.
Ya tura a tafi da ita za ta je kallon kaya. An tafi da ita, na jira na jira na ga shiru ba ta zo ba.
Gaskiya ne muna jira. To amma abin da ya kamata mama ki yi haƙuri. Ina da yaƙinin insha Allah ki ba abin da zai same. Shin Allah da kamar tana cikin gidanki ne. Wannan alƙawarin ni ne miki. Nan da jima insha Allah kamar tana cikin gidanki. Amma wannan ina son ki wannan alfarmar saboda ni.
Ta yaya hankali na zai kwanta? Ni dai abin da nake so da kai, ka je ka dawo min da 'yata.
Allah sarki na roƙe ka ka yayen damuwa ƙazafi.
Mama, kin dai ji abin da ya faru.
Ƙazafi.
Kuma ni babban abin da ya fi ɗaga min hankali shi ne ta hanyar da aka samu ID card ɗinsa da wayarsa a kan gawar. Wannan abin ba ƙaramin rikita ne ba, wanda duk irin binciken da tunanin da zan yi, gaskiya na kasa gane komai dangane da haka.
To ai waɗansu mutane game da su a hanya ya taho gida. Suka ƙwace masa waya da ID card ɗinsa, komai da yake jikinsa sai suka ƙwace shi. Nan ya zo gida a cikin tashin hankali, a cikin firgici. Na tambaye shi me yake faruwa, ya gaya min cewa gashi gashi.
To ko lalle in dai haka ne, akwai wani makirci ko tuggun da ake so a ƙulla masa. Dan idan ba haka ba, me zai sa haka ta kasance tsakanin Haidar da wani? Kuma ma abin tambayar shine, me yasa da hakan ta faru ni ba a sanar da ni ba?
To, ni dai na san waye Haidar. Ni na haifi abina, ni na ba yaro na tarbiyya, ni na tabbatar ba zai taɓa aikata kisan kai ba. Wannan abun ƙazafi ne kawai ake so a yi mishi.
To amma mama, kina ji na? Ina ganin mafita guda ɗaya ce. Duk yadda za a yi, kada a sake Haidar ya fito fili a gan shi. Son samu ma inda yadda za a yi, ko da cikin dare ne a san yadda za a yi ya gudu ya bar garin nan. Ya nesa da garin nan yadda ba za a taɓa ganin shi ba. Ragowar abin ni kuma, rabu da ni da ma'aikatan can, zan san duk yadda zan yi ta jujjuya musu hankalinsu har izuwa lokacin da gaskiya za ta yi halinta.
To shi kenan, Allah ya bayyana gaskiya.
To amin dai amin. A ci gaba da addu'a. Domin wannan abin insha Allah, Allah zai kawo ƙarshensa, zai kawo mafitar da za a iya gane koma me ke shirin faruwa insha Allah.
Amin ya Allah.
Insha Allah. Amin amin, ni bari zan koma gareji saboda.
Hello boss. Mugu ne a kan layi. Eh, wannan yarinyar tana hannuna yanzu haka. To ya kake so a yi da ita? A tura ta ko kuma a bata? Shege boss. Faɗa ta ka cika a tawo. Amma dai ka san akwai kuɗin gadi ko? Yadda ka ce haka za a yi. Ina ji ka.
Ba Laraba, me yasa kike so ki rabu da ni? Me yasa kike so ki raba rayuwata da taki? Shin me yake faruwa?
Adam.
Na'am Balaraba, ina sauraron ki.
Na tsane ka. Ba na son kasancewa tare da kai. Saboda hakan zai iya ja maka mutuwa.
Balaraba, zan mutu saboda ke? To ni ko zan yi fata dan ga wannan rana saboda ke a ce zan mutu.
Don Allah don Annabi ka rufa min asiri. Kada ka sanya su maimaita min ƙaddarata. Ina zaune da kowa lafiya a garin nan.
Da Allah rufe mana baki.
Uban wa ya kawo ki cikin gidan gulma?
Ke Sadiya, kar ki sake raina ɓaci ba.
Tabbas sai an yi wannan auren gaya miki.
Wani za ka samu kawai ka haɗa ta da shi a yi mata aure ta tafi can ta zama ta a ɗakin mijinta.